Da bakin ciki shine yana daga cikin injazat, nasarori wani lokacin da gwamnatoci suke ganin sun yi, idan sun kawo wa mutane babura 2000, 3000, 5000 da ayyukan acaɓa. Wannan ko ba a ƙirga wannan a matsayin nasara a ƙasashen da aka ci gaba. Ana ƙirga wannan ne a matsayin nasara, waɗansu ababe za a ƙirga waɗanda ba wannan ba a matsayin ababe na nasara. Ya kasance an buɗe kamfanoni, kamfani ɗaya zai ɗauki mutum 1000, 2000, 5000 aiki. 2000 aikin safe, 2000 aikin rana, 2000 aikin dare su kwana. Kaga a nan gurin wajen 6000 kamfani ɗaya. Wannan shine hakikanin ci gaba. Wannan kuma ba zai yi ba sai an samu wadatacciyar wutar lantarki. Ba za a samu wadatacciyar lantarki ba sai an samu ingantaccen shugabanci, sai an samu kishin ƙasa, sai an samu kishin zuciya a cikin zukatan shugabanninmu. Amma kaga abin takaici da bakin ciki, duka bai fi waɗansu kwanaki ko waɗansu watanni da suka wuce baya ba, gwamnatin tarayya ta zare kuɗaɗe daga gwamnatocin jihohi gaba ɗaya, jiha 36 haɗe da birnin tarayya na Abuja, don aka zazzari kuɗinsu, aka yi wani asusu na tsakiya, aka buɗe za a gina tashoshin wutar lantarki guda bakwai, dukkaninsu a kudancin Najeriya, babu ɗaya a arewa. Kuma akwai kuɗin Borno a ciki, akwai kuɗin Kano, akwai kuɗin Kaduna, akwai na Sokoto, akwai na Katsina. Kuma an ce tsari ake bi na federation. Kaga a nan gurin ya kamata lokacin da shugaban kasa ya kira wasu taro su yi rigima ko dake-dake su yi akan su kare al'ummarsu. Amma kowa sai dai ya zura masa "Your Excellency, Your Excellency", kowa sai dai ya zura masa "Your Excellency ya sace muku kuɗi." Menene wanda Your Excellency ya sace muku kuɗi? Ya yi muku ƙwace, ya yi muku fashi da makami? Ina wani Excellency ya ƙwace kuɗi, ya shaƙe kuɗin jama'ar ku? Babu wani Your Excellency a cikin wannan. Ya kamata su yi rigima su gwamnonin jihohi. Shugaban kasa ba shi ya naɗa su ba, jama'a su suka zaɓe su. Ba shi suke wa aiki ba, jama'a su suke wa aiki. Amma su ƙyale ya ɗauke kuɗin gwamnatoci na jihohi ya je ya kafa tashoshin wutar lantarki guda bakwai, babu ɗaya da aka yi ta a ƙetaren jaba, dukkaninsu a kudancin Najeriya. Yanzu kuɗaɗen da mutane suke kashewa kawai wajen sayan janareta, tun daga tela mai shagon ɗinki da zai sai janareta na 10,000 ko na 15,000, ko su haɗa kuɗi su sai na 100,000, shaguna wajen shida ko bakwai, da masu gidaje, da kuɗin man fetur da ake kashewa, waɗannan kuɗin na shekara guda kaɗai ya isa ya gyara wutar Najeriya. Kuɗaɗen janareton kaɗai da kuɗaɗen man fetur na shekara kaɗai ya isa ya gyara wutar Najeriya. Sannan kuma sai ka samu a waɗansu jihohin yanzu a wannan shekara ukun da aka yi wadda ake cikin ta huɗu, akwai jihar da ta kashe kuɗi wuri na gugar wuri biliyan 1 da miliyan 500, biliyan 1 kusan da rabi ko na makamancin haka, dan ta raba wutar lantarki a ƙauyuka. Me ta yi? Kawai za ta kafa transformers, falwaya da kuma wayoyin, amma ina wutar? Sai ta zo daga NEPA. To wannan jihar da za ta ƙara waɗansu makamancin wannan kuɗin, ta isa ta yi wa kanta wutar lantarki, ta sami wajen 3000 watts wanda za ta iya rabawa mutane, bayan ita ta shayar da jihar ta, ta rabawa sauran jihohi, ta samu kuɗaɗen shiga. Kuma daga lokacin da ita jiha ta kashe biliyan 1 da rabi ta sanya wutar lantarki a ƙauyuka, da wayar da ta rataya da falwaya ɗin da transformer da sun riga sun zama ƙarƙashin NEPA. Da an buɗe, an yi bikin buɗewa, sun fita daga gwamnatin jiha. Kai ne ma'aikacin NEPA, haka ne ko ba haka ne? Kaga yayi dariya, ya san haka ne. Shahida shahidun min ahliha kenan. Ma'ana, ko da yake an ce ba NEPA ba, PHC, Power Holding Company, wasu yanzu yan dakon wutar ne, amma ba su suke bayar da ita ba. Kaga su ma sun zai, to waye zai bayar? Kaga duk ma wannan wani dabara ce, ita kanta wannan dabara ce ake wa 'yan ƙasa ba su sani ba. Su da da su suke bayar da wutar, sai suka canja sunan, wai su 'yan dakon wuta ɗin ne. Aikin su idan an samu wutar su raba muku, kuma su ba ku bil, kuma su karɓi kuɗi a wajen ku. To amma ina wutar take? Ballantana a dakonta. A taƙaice dai waɗannan ababe wallahi ba ababen dariya ba ne ba, ababen takaici ne a wannan ƙasa. Ƙarancin wutar lantarki ya kashe dukkan masana'antu, su kuma sai suna kakkafa wutar lantarki ta kudu. Dukkan wani kamfani da ya kulle a Maiduguri ko a Kaduna ko a Kano sai ya koma Lagos ko ya koma Abeokuta ko ya koma ina ne. Da haka ake. Mu kuma nan gurin muna ƙara talaucewa, muna ƙara kaza. Sannan waɗanda amanar mu take hannunsu su kuma sun kasa hango abin, ko sun hange shi baya cikin abin da suke wa tunani. Amma wallahi baya cikin ci gaba haka kawai gwamnatoci su sayo babura su raba wa mutane. Kuma wani abin takaici, sai ka ji wani lokacin chairman na karamar hukuma a ce ai ya raba babura bakwai a karamar hukumar da yake da samari marasa aikin yi saboda 150,000, babur bakwai. To ai me? Kuma a ɗauki wa?
Ƙauyuka, a ɗauki wa a kai shi ina. Ya kamata a nan gurin duk su kalli irin waɗannan ababai. Allah rufa mana asiri.